بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، صلاة تعرفنا بها إياهم. اللهم وفقنا واجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالحين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Ina ƙara taya 'yan uwa muminai murna da farin ciki a bisa wannan ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana, ya ƙara dawo da mu cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa wata ne da farkonsa Allah subhanahu wa ta'ala yake yin gafara ga bayinsa, tsakiyarsa kuwa rahama ne ga bayi, sannan kuma ƙarshensa ‘yantawa ne daga wuta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda yake yi wa gafara da rahama, yake kuma ‘yanta su a cikin irin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allahu za mu fara karatu domin tayammuni da neman albarka da wannan wata mai albarka, da kuma cirata daga abin da ya zo a cikin shahararriyar huɗuban nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya yi, wanda a cikin wannan huɗuba ta tarbar watan Ramadan mai albarka yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, man hassana minkum fi hadha shahri khulqahu, duk wanda daga cikin ku ya kyautata ɗabi'unsa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, kana lahu jawazan ala sirati yawma tazillu fihi al-aqdam. Manzo Allah ya ce yana da wato ainihin tabbatacce ne gare shi cewa zai ƙetare siraɗi lami lafiya a ranar da digadigai suke zamewa su halaka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kyautata ɗabi'unsa ya gyara su a cikin wannan wata, to zai tsallake siraɗi lami lafiya ba tare da digadigansa sun afka ba. To domin neman albarkar wannan wata da kuma abin da ya zo a cikin wannan huɗuba da kuma neman fa'idantuwa, kamar yadda muka faɗa, za mu wato ainihin karanta wannan littafi mai albarka, wato littafin 50 darsan fil akhlaq, wasu zaɓaɓɓun darussa guda 50 a cikin wato ɗabi'u, wanda a Sheikh Abbas al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi, ko al-Qummi kamar yadda ya fi inganta, ya wato ainihin rubuta wannan 'yan risala. Duk da kasancewa wannan risala ko littafi ɗan ƙarami ne a girmansa, sai dai cike ke da fa'idoji masu girma, gwalagwalan wato ainihin nasihohi da kuma faɗakarwa a cikin yadda mutum zai tsarkake wato ainihin kansa da zuciyarsa, musamman a cikin irin wannan wata, ya ɗabi'antu da ɗabi'u na girma da tadoji na girma, ya kuma kaucewa wato ainihin munanan ɗabi'u. Wanda mawallafin wannan littafi shahararre ne, a Sheikh Abbas Al-Qumi, wanda aka fi sani da Al-Muhaddith Al-Qumi, shahararre ne, baya buƙatar ta'arifi. Amma duk da haka, kamar yadda aka saba a al'ada, in za a karanta wato ainihin littafi, akan ɗan yi magana a taƙaice game da wanda wato ainihin ya wallafa littafi ko ilmi. Shi dai a Sheikh Abbas ɗan Muhammad Rida ɗan Abul Qasim Al-Qumi, wanda ya rayu a tsakanin shekara ta 1294 da kuma zuwa shekara ta 1359, wato ƙarni na 13 zuwa ƙarni na 14 na hijira. Sanannen malami ne a duniyar Shi'a, kuma mutumin ƙasar Iran ne.
Wanda ya shahara da Al-Muhaddith Al-Qumi ake kiransa, kuma abocin littafin Mafatihul Jinan, wanda wannan littafi shahararre ne a duniyar Shi'a, domin kuwa kusan babu gidan Shi'a da zaka shiga baka samu wannan littafi ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna karamarsa da kuma matsayin wannan bawan Allah mai girma. Kuma bayan ya taso a garin Qum, ya yi karatu na muƙaddamat kamar yadda aka saba na hauza, na daga ilmomi na shari'a, na fiƙihu ne da usul ne da sauran ilmai da ake karanta su, na daga abin da ya shafi ilimin sanin Alƙur'ani da hadisi, wanda sakamakon kasancewarsa wato ainihin mutum mai son ilimin hadisi, kasancewarsa muhaddisi masoyin ilimin hadisi tun sanda ya taso, hakan ya sa ya hijira daga garinsa, wato ainihin ya tafi zuwa birnin Najaf mai albarka, a inda ya lazumci wannan babban malamin hadisin a duniyar Shi'a, wato Almuhaddithin Nuri a Ɗabrasi, wanda ya lazumce shi ya kwashi ilmomi daga wajensa da kuma wasu malamai mabambanta da yawa da masu mun ambace su ba. Wanda a Sheikh Abbas al-Qumi bayan ya zauna a Najaf ya kuma sake komawa garinsa na Qum daga baya bayan wafatin malamin nasa Al-Muhaddithin Nuri rahmatullahi ta'ala alaihima, wanda a nan ne ya ci gaba da wato ainihin rubuce-rubuce da wa'azozi da kuma ainihin tarjama da sauran abin da ya shafi hidima ga addini. Kuma ya yi tafiye-tafiye, ya je aikin hajji, sannan kuma wato ainihin da wasu garuruwa kamar Mashhad, inda nan ma ya zauna na wani lokaci har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa. A Sheikh Abbas al-Qumi mutum ne wanda ya shahara da ilimi da gudun duniya, zuhudu, wanda kissoshi masu tarin yawa, wanda su kansu wani babi ne mai girma da za a zauna ita kawo kissoshin abin da ya shafi zuhudinsa da gudun duniyarsa. Shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kansa, amma mutum ne da aka yi masa shaida da gudun duniya da takawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma akwai manya-manyan malamai da suka yi karatu a wajensa. Daga cikin waɗanda suka shahara akwai a Sheikh Agha Burzuq Tahrani, shahararren malami ne kuma almajirin wannan bawan Allah ne, su Ahmad al-Musawi al-Mustanbat, su ainihin Said Aqa Tustari Aljazairi, su ainihin Shihabuddin al-Mar'ashi an-Najafi, shi ma babban malami ne shahararre ne, da tarin manya-manyan malamai waɗanda suka yi karatu wato a wajen a Sheikh Abbas al-Qummi, ma'abocin littafin Mafatihul Jinan. Kuma yana da tarin littattafai da ya rubuta su, ciki akwai shi littafin Mafatihu wanda ya shahara, ya isa kawai wannan littafin ya zama karama gare shi. Littafi ne na addu'o'i kamar yadda muka sani, da ibadoji da sauran ayyuka na rayuwar yau da kullum ta mumini da yake bin Ahlul Baita alaihimus salam. Kamar yadda muka faɗa, kusan babu wani gida da zaka shiga na mabiya Ahlul Baita alaihimus salam a yau face ka samu wannan littafi, saboda kimarsa da darajarsa da tsadarsa. Shi sa ka tarjama shi zuwa ga yarurruka mabambanta, har da Turanci da yaren Urdu da sauran yarurruka. Daga cikin littattafansa akwai Muntahal Amal fi Tarihin Nabi wal Al, shi ma wannan littafi ne sananne a cikin tarihi sira ta Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Daga cikin dai waɗannan littattafan nashi akwai Hadiyatul Ahbab fil Ma'rufina, ko Hadiyatul Ahbab, littafin da aka fi sani da Alkuna wal Alqab. Akwai Nafasul Mahmum fi Musibatul Husayn al-Mazlum, shi ma littafin sa ne. Akwai Alfawaidur Rajabiyya, akwai Al-La'alul Mansura fil Ahrazi wal Azkar al Ma'thura. Akwai littafin nan na wato ainihin Safinatul Bihar wa Madinatul Hikami wal Athar. Akwai littafin Manazilul Akhirah Sunani Manazil al-Akhirah wal Matalib al-Fakhira. Sanannen littafi ne shi Manazil al-Akhirah, wanda shi ma na da kissa ta musamman, wanda akwai ɗaya daga cikin malamai da mahaifin shi Sheikh Abbas al-Qummi ya kasance na halartar karatukansa wajen majalisin wa'azinsa, Sheikh Abdul Karim, wanda lokacin da yake karantar da shi wannan littafin Manazil al-Akhirah, ya kasance yana halartar wajen wannan malami Sheikh Abdul Karim. Wata rana ya dawo gida yake cewa ɗansa a Sheikh Abbas al-Qummi, ma'abocin littafin Mafatihul Jinan, cewa akwai littafin da nake halartar karatunsa, ina ma a ce kai ma wato ainihin ka rubuta littafi irin wannan ko ka karantar da shi. Tare da cewa shi ya rubuta wannan littafin shi, amma sai ya ce mahaifinsa, to insha Allah kai min addu'a, Allah ya datar da ni in rubuta ɗin ko in karantar ɗin. Saboda ƙanƙan da kai, ya ce mahaifinsa ya ji kansa, ya ce ai ni na rubuta shi. To da dai littattafansa da ainihin suke da tarin yawa, daga ciki akwai Mukhtasarul Abwab fi Sunani wal Adab, akwai 50 Darsan fil Akhlaq, wanda shine wannan a hannunmu, insha Allah za mu fara karatunsa, da littattafai masu tarin yawa wanda Sheikh Abbas al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi shine wanda ya rubuta su dukkansu. Sheikh Abbas al-Qummi rahmatullahi alaihi ya yi wafati a ranar 23 ga watan Zulhijja a shekara ta 1359 a birnin Najaf mai alfarma. Kuma sanannen abu ne, Ayatullah Abul Hassan al-Asfahani shine wanda ya masa sallah, kuma aka binne shi wato ainihin a cikin kubbaran Imam Ali alaihi salam, a cikin wannan ɗaya daga cikin farfajiyoyin da suke cikin haramin Imam Ali alaihi salam. Allah ya ba mu albarka wannan bawan Allah. Wannan shine a taƙaice abin da wato ainihin ya shafi ma'abocin wannan littafi da za mu yi karatunsa. Kamar yadda muka faɗa, an banda al'ada cewa wannan bawan Allah ya wuce ko kuma shahararsa da sanuwarsa ta wuce mu tsaya mu yi bayaninsa. Domin kuwa littafin Mafatihul Jinan kaɗai ya isa wato ya yi bayanin wane ne wannan bawan Allah, ya nuna kuma irin ikhlasinsa da yadda ya samu ƙabuli. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aikin nashi, wanda wannan littafi ya zamanto cewa ko ina akwai shi albarkacin ikhlasin wannan bawan Allah da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi. Kamar yadda muka faɗa, wannan littafin shine littafin 50 Darsan fil Akhlaq, wato ainihin darsa 50 a cikin wato akhlaq, ɗabi'u, wanda littafi ne da shine insha Allah za mu shiga daga cikin ɗaya daga cikin wannan littafin wannan babban bawan Allah. Littafi ne da ya yi bayani, ya yi nasihohi da faɗakarwa da kuma ainihin yadda mutum wato zai tafi da rayuwarsa, ya siffantu da sifofi na girma da kyawawan tadoji, ya kuma kaucewa wato ainihin miyagun ɗabi'u da munanan ɗabi'u, wanda insha Allah a yanzu za mu fara karanta wato ainihin muƙaddama ta wannan littafi da ya yi, inda yake cewa rahimahullah: Bismillahir rahmanir rahim, wato ainihin da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Al-muqaddama, wato wannan ita ce shimfiɗa ta wannan littafi, domin mutum ya san wannan littafi mai ya ƙunsa kuma akan me zai yi magana. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin talikai. Wassalatu ala Muhammadin wa alihi tahirin, tare da kuma salati, tsira da amincin Allah a bisa Annabi Muhammad tare da iyalan gidansa tsarkaka. Wa ba'adu, bayan haka, fa inna kasiral janahain, wato ainihin wannan mai karyayyun fuka-fukai guda biyu, wanda ta'abiri ne na irin ƙanƙan da kai, kamar tsuntsu idan fuka-fukansa ɗaya ya karye ko ya zamanto mai karyayyun fuka-fukai, zai zama kusan wato ainihin kamar babu shi ne, ko yana ishara da ko kuma irin yanayi na raunin da yake da shi. Shi yasa ya ce wa da'ifal hal, kuma wannan mai raunin halin, Mai rauni kenan. Wasaƙiɗa fi masa'idil amani wal amal, kuma wannan wanda ya riga ya fada cikin wato ainihin taraku, wato tarko kenan na wato ainihin fata da kuma burika. Wane ne shi? Abbas ibn Muhammad Rida al-Qummi ko al-Qumi, wato Abbas ɗan Muhammad Rida al-Qumi, mutumin wato birnin Qum na ƙasar Iran. Bassarahu Allah uyuba nafsih, ke cewa yana mai addu'a Allah subhanahu wata'ala wato ya haskaka masa aibobin kansa, wanda wannan shi ma wani tawazi'u ne da kuma wasu kyawawan ɗabi'u da ake so mutum ya wato ainihin ya siffanci da su. Wato kuma kamar wani haska ma yake yi, wannan littafi ne na akhlaq da zai baka wasu wato wa'azozi da faɗakarwa, to ba dan ya cancanta ba. Shi yasa menene dan ya nuna maka wato ainihin irin yadda ya tabbata a shari'a cewa mutum, duk mutumin da yake kallon aibobin wasu, to shi ma wato shi aibi laifi ne, mutum ya taka shi shine yake hango na wasu. To amma in yana kallon aibobinsa, to ba zai tsaya kallon aibobin halitta ba. Yake cewa wata ala mustaqbala halihi khairan min amsih, yana mai addu'a Allah ya sanya wato gobansa gaban halinsa ya zamanto mafi alkhairi na jiyansa. Wato yana addu'a Allah ya sanya jiyansa tafi gobansa kyau, ko ya sanya gobansa tafi yau ɗinsa kyau. Wanda shi ma wannan kamar yadda ya tabbata a wasu ruwayoyi, duk mutum wato ainihin kullum ya ƙoƙarin ya ga halinsa na gari, ya yau ɗinsa ta fi jiya, gobe kuma ta fi yau. In ba haka ba akwai matsala a tattare da mutum. Yake cewa to yaqul, shi wannan bawa yana cewa, wato shi Sheikh Abbas, inna hadhihi risalata tashtamilu ala iddati kalimatin tarifa, cewa wannan risala, wato shi wannan ɗan littafi, wato wani risala ne, saƙo ne ya rubuta shi, wato wani ɗan gungun kalmomi ne da suke tattare da wani saƙo da yake so ya isan mana, ala iddati kalimatin tarifa, da suke tattare da wasu wato ainihin zaɓaɓɓun kalmomi daɗaɗa kyawawa da yake so ya isar mana, wa mawa'iza, da kuma wato ainihin faɗakarwa da wa'azozi, wa hikamin sharifatin, da kuma wato ainihin hikimomi maɗaukaka. Wannan littafi ya ƙunsa, wannan risala. Amalu Allah ya talaqaha ulil albabi wal uqul ala annaha mujarradu khududin wa nuqush. Amalu, ina wato ainihin mai fata, Allah ya talaqaha ulil albab, kai ya zamanto cewa ma'abota hankali, wal ulil albab wal uqul, ma'abota hankali da tunani, wato al'aqlu daga wato ainihin hankali, shi an sa masa aql ne saboda ya aqilul insan, wato ainihin yana riƙe mutum ya masa da baibayi, ya hana shi faɗa kuskure da ɓata, ya nuna masa hanya. To ma'abota tataccen hankali yana fatan ya zamanto kar su karɓi wannan risala ɗin ala annaha mujarradu khududin, su ɗauke shi kawai a matsayin wani rubutu ne gashi nan yayi, su karɓe shi, wani ƙushin da karciyoyi, wato karciya ne kawai gashi nan rubutu ya su ɗauka su karanta. Bal kadduril thamin, bal kadduril thamin, yato yana fata su karɓe shi kadduril thamin, wato ainihin kamar wani lu'lu'anya ce wacce take mai tsada mai daraja. Yattakhidunaha thabitatan inda azanihim, wato su karɓe ta da ƙarfi, su tabbatar da ita a cikin kunnuwansu, kar ta shiga ta dama ta fita ta hagu, wato ta tabbata gare su, su karɓa su yi aiki da shi. Liya'lamu bi mufadiha, wato dan in sun karɓi wannan risala, wannan littafi, in mun saurare shi mun karanta, dama akhlaq ne, fa'ida akhlaq ba wai a saurara a ji ba, a'a, ɗabbaka shi a gan shi ya yi tasiri a cikin aikin mutum, cikin sulukin mutum, ya sufantu da kyawawan ɗabi'un da zai faɗa a wannan risala, sannan kuma ya nisanci munanan ɗabi'u da zai faɗa a ciki. Wala yansau hadha al-mujrima al-muqassira min du'aihim lahu bil khair, kuma yana fata Kar su manta wannan mujrimi. Allahu akbar! Duk da kasancewa wannan bawan Allah mai girma daraja, amma ya kira kansa mujrimi saboda kankan da kai. Wato wannan mai laifi, wato almuqassira, wanda yake mai gazawa, yake da rauni, kar su manta shi min du'a'ihim, a cikin addu'ar su, lahu bil khairi, da addu'a ta alkhairi. Al-mu'allif, shi mu'allifin wannan littafi a Sheikh Abbas, shi yake yin wannan muƙaddima, wanda wannan littafi da za mu shiga ya ƙunshi darussa 50 a cikin akhlaq, ɗabi'u, wanda darasi na farko shine alkhawfu wal khashya. A zama na gaba insha Allah ta'ala za mu shiga cikin bayanin alkhawfu wal khashya, darasi na farko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan wata da muke ciki ya amfanar da mu abin da za mu karanta, ya kuma sa mu tasirantu da shi a cikin tunaninmu da zuciyarmu, sannan kuma mu tsarkake ruhinmu da zukatanmu da shi, sannan kuma mu ɗabbaƙa shi a cikin ayyukanmu, mu gyara alaƙarmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, da tsakaninmu da kanmu, da kuma tsakaninmu da sauran mutane, wanda shine gayar wallafa wannan littafi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.